Taskar Vision kuke saurare daga nan gidajen rediyon Vision FM Najeriya da ke yada shirye-shiryensu a kan mita 92.1 Abuja, babban birnin tarayya, da Katsina, birnin Dikko. Mita 92.5 a jihohin Sokoto, Kano da Kaduna. A birnin Kebbi kuwa ana sauran Vision FM a kan mita 92.9, sai ko mita 92.7 a jihohin Gombe da Zamfara. Za a iya sauran Vision FM kai tsaye ko da yaushe da ko ina a faɗin duniya ta adireshin mu na intanet, wato a visionfm.ng. Haka ma mai saurare zai iya bibiyar mu ta shafukanmu na Facebook, X da Instagram domin karanta labaru da rahotannin da muke wallafawa duka a Vision FM Najeriya. Masu saurare, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Ukashata Ibrahim Wakili ne ke kasancewa da ku a taskar ta wannan lokaci, wadda cikin muke kawo muku labaran duniya, shirye-shirye, har ma da rahotannin abubuwan da ke wakana a faɗin duniya. A cikin taskar ta wannan lokaci za ku ji cewa biyo bayan nasarar da ya samu a kotun kolin Najeriya, Gwamna Ahmed Aliyu Sokoto ya buƙaci 'yan adawa a jihar su zo a haɗa kai domin sake gina sabuwar jihar Sokoto.
Sabuwar jihar Sokoto mai cika alƙawari, sabuwar jihar Sokoto mai tausayin al'umma, sabuwar jihar Sokoto mai ba da ruwan sha ingantattu, sabuwar jihar Sokoto mai tabbatar da ingancin noma.
An cimma yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin ƙabilun nan biyu, Wajawa da Lungudawa, waɗanda ba sa ga maciji da juna a jihar Adamawa.
Saboda haka ban ga dalili wani abu ya taso ai a ce Wajawa ne ba, ba zai yiwu ba, a ce Lungudawa ne ba, ba zai yiwu ba. Abun da nake so shine a nuna mini wane ne wanda ya aikata wannan.
Muna tafi da ƙarin bayani har ma da shirin wasanni na Tiki Taka.
Idan 'yan wasanmu suka jajirce, suka yi irin wasan da suka yi jiya, da yadda lillahi ƙasar Angola su ma za su karɓi sakamakon da ƙasar Kamaru ta karɓa. Duk da yanzu akwai ƙalubale na rashin mai tsaron gidanmu, wato Stanley Ovele.
To za ku ji cikin wannan haɗi da sauran rahotannin da taskar take ɗauke da su, amma duka sai kun fara shan labaran duniya.
Jama'a barka da wannan lokacin, ga labaran duniyar tare da ni Muhammad Jawad Zubairu. Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Afirka ta Yamma, ECOWAS, ta ce bata samu sanarwa a hukumance ba dangane da ficewar membobinta uku, Nijar, Mali da Burkina Faso. Ƙasashen uku sun sanar da ficewa daga ƙungiyar ne a wata sanarwar haɗin gwiwa da aka karanta a gidajen talabijin na ƙasashen nasu, inda suka zargi ƙungiyar da gazawa a taimaka musu wajen yaƙi da harkar ta'addanci da kuma matsalar tsaro da ta ƙici ta canyewa a yankunansu. To sai dai a cikin wata sanarwar da ƙungiyar ta fitar a maraicen ranar Lahadi, ta ce babu wata takardar da ƙasashen suka aiki mata bisa wannan aniyar tasu. ECOWAS ɗin dai ta ce tana aiki da waɗannan ƙasashen uku domin maido musu da turbar demokuraɗiyya. Sanarwar ta ƙara da cewa ƙasashen uku na da matuƙar muhimmanci ga ƙungiyar, don haka take ƙoƙarin ganin ta lalubo hanyoyin warware matsalolin da ƙasashen ke fuskanta. Jami'an Amurka sun buƙaci China ta nemi Iran akan dakatar da kai hare-haren mayaƙan Huti da suke yi a jiragen kasuwancin ƙasashen duniya a ruwan Maliya. Wasu jami'an da suka nemi a sakaye sunansu sun shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa fadar White House ce ta tura wannan buƙata ta ofishin mai baiwa shawara akan harkokin tsaro Jake Sullivan yayin tattaunawa da ministan harkokin wajen China Wang Yi. An yi wannan tattaunawa dai a ranar Juma'a a daren Asabar a Bangkok da zumar rage rashin jituwa da tsakanin ƙasashen biyu ke fama da shi akan lamarin Taiwan, gabanin ganawar da shugabannin ƙasashen biyu za su yi nan gaba kaɗan. Labaran duniyar na zo muku ne daga nan sashen Hausa na gidan rediyon Vision FM Najeriya. 'Yan sanda a Turkiyya na neman wasu 'yan bindiga biyu da suka kai hari a cocin Katolika a birnin Santambul, wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutum ɗaya. Masu ibada sun ɓoye ƙarƙashin kujeru lokacin da 'yan bindiga suka kutsa kai a cikin cocin Santa Maria yayin da ake tsaka da ibada a safiyar Lahadin nan. Magajin garin na birnin Santambul ya bayyana cewa Musulmai da Kirista na zaune lafiya a yankin nasu.
Yayin da 'yan sanda suka zagaye cocin ana ci gaba da neman 'yan bindigar. Shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya tabbatar wa mutanen ƙasar cewa za a kamo waɗanda suka yi wannan ta'addancin cikin ƙasa da sa'o'i 24. A ranar Lahadin nan ake gudanar da babban zaɓen shugaban ƙasa a Finland karo na farko tun shigan ƙasar ƙungiyar tsaro ta NATO biyo bayan mamayar Rasha a Ukraine, yayin da take gaba a harkokin ƙetare da tsaro. A yanzu shugaban ƙasar ne zai riƙa wakiltar Finland a taron tattaunawar ƙawancen soji, kuma shine jagoran askarawan ƙasar. Dukkanin 'yan takarar tara na alkawarin ɗaukar matakai masu tsari kan makwabciyarsu Rasha, wanda hakan zai kawo ƙarshen shekaru da aka kwashe ƙasar na zaman 'yar ba ruwanmu.
Labaran duniya kenan kuka saurara tare da Muhammad Jawad Zubairu daga ofishinmu na Sokoto. Za ku iya sauran waɗannan labaran da ma waɗanda suka gabata idan kuka kira 421 a layukanku na Airtel a kyauta kuma a duk lokacin da kuka buƙata. Yanzu kam sai ku gyara zama domin kasancewa da rahotanni har ma da shirin da taskar ta ƙunsa. A wannan Lahadi ne dubun dubatar magoya bayan jam'iyyar APC a jihar Sokoto suka gudanar da gangami inda suka tarbi Gwamna Ahmed Aliyu Sokoto bayan nasarar da ya samu a kotun koli wadda ta tabbatar masa da nasara akan abokin hamayyarsa Malam Sa'idu Umar Ubandoma na jam'iyyar PDP. A jawabinsa ga Sokotawa, Gwamna Ahmed ya buƙaci 'yan adawa a jihar Sokoto da su zo a haɗa kai da gwamnatinsa domin sake gina sabuwar jihar Sokoto. Sai dai da alama magoya bayan APC ba su gamsu da wannan damar da gwamnan ya baiwa 'yan adawar ba. Daga Sokoto ga rahoton Bello Abdullahi Abubakar Jayi.
A wannan gangami da ya haɗa dubun dubatar magoya bayan jam'iyyar APC da za a iya cewa shine irinsa na farko tun bayan da kotun koli ta tabbatar da nasararsa a ranar Alhamis da ta gabata, Gwamna Ahmad Aliyu ya sake jaddada aniyarsa na sake gina jihar Sokoto, jihar da ya ce za ta bambanta da wadda aka sani a baya. To sai dai a saukarsu a filin jirgin ƙasa da ƙasa na Sarkin Musulmi Abubakar na uku bayan dawowarsu daga birnin tarayya Abuja, tawagar gwamna da Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, jagoran jam'iyyar APC a jihar Sokoto, ta shafe sa'o'i a jerin gwano na tarbonsu da Sakkwatawa suka yi. Jerin gwanon da za a iya cewa ba shine irinsa na farko ba al'ada ta siyasar Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko. Ga kaɗan daga abin da Gwamna Ahmad Aliyu yake shaida masakkwata wanda suka tarbe shi.
An tafi kotu ta farko, an tafi kotu ta biyu, an tafi kotu ta uku. Ta ce zaɓen Ahmadu an zaɓe a jihar Sokoto. Ina son yi amfani da wannan dama in yi kira gare mu baki ɗaya, mu sani Allah ke ba da mulki ga wanda ya so, lokacin da ya so, kuma ko an so ko ba a so ba. Ina son yi kira ga waɗanda muka yi jayayya da su, su zo mu haɗa kai tare mu sake gina sabuwar jihar Sokoto. Sabuwar jihar Sokoto mai cika alƙawari, sabuwar jihar Sokoto mai tausayin al'umma, sabuwar jihar Sokoto mai ba da ruwan sha ingantattu, sabuwar jihar Sokoto mai tabbatar da ingancin noma, sabuwar jihar Sokoto mai ba da shi da gode da kuma taimaka ma addinin Allah.
Daman dai jam'iyyar APC ce ta lashe zaɓen gwamna a zaɓen da ya gabata na shekara ta 2023 da ƙuri'a sama da 40,000, nasarar da jam'iyyar PDP mai adawa ta kalubalanta a kotun sauraron kararrakin zaɓe da kotun ɗaukaka ƙara har zuwa kotun koli, inda duka kotunan guda uku suka tabbatar da nasara a jam'iyyar APC. Homi tsohon gwamnan jihar Sokoto, jagora a jam'iyyar APC, Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko ke cewa bayan samun wannan nasarar.
An ce rana ba ta ƙarya, sai wuta ta kunya. To yau kan da yarda Allah, yau Ahmadu Alu a gwamna. To yau an gama zuwa kotu, sai ne kuma. Yau kuma sai dai kuma yau ta karɓata ko don wurin zuwa ya ƙare, sai ɗaukar ta dole. Wannan abu daga Allah ne, ba da kowa ne ba. Ba aluna ba, ba amurna ba, Ba Isa na ba, ba kuwa na Allah na.
Tun ranar da kotun koli ta tabbatar da nasarar Gwamna Ahmad Aliyu na jam'iyyar APC ne a matsayin gwamnan jihar Sokoto, hakin jam'iyyar PDP a jihar Sokoto, Hassan Sahabi Sayin Nawal, ya sanar da amincewarsu akan hukuncin kotun, inda ya tabbatar da cewa jam'iyyar PDP za ta ci gaba da saka ido domin tabbatar da shugabanci na gari a jihar Sokoto. Honorable Isa Sadiq Ashida ne shugaban jam'iyyar APC a jihar Sokoto.
Mai girma gwamna, muna godiya gare ka domin baka ba mu kunya ba. Watannin da aka yi yau da bakin hawan mulkin Musa kuwa yanzu, bisa ga yardar Allah, an ga aiki wanda wata gwamnati ta yi ba ta yi shi cikin shekara da suka wuce. Mai girma gwamna, muna roƙon ka ci gaba da wannan, kuma mun Sakkwato za a ga ayyuka irin wanda ba taɓa gani bisa ga yardar Allah.
Wannan gangamin da Sakkwatawa magoya bayan jam'iyyar APC suka yi na tarban Gwamna Ahmad Aliyu da jagoran jam'iyyar APC a jihar Sokoto, tsohon gwamnan jihar Sokoto, Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, na zuwa ne a daidai lokacin da ɗaruruwa da dubun dubatan Sakkwatawa ke fatan ganin cewa gwamnati ta fito da tsare-tsare da za su inganta rayuwarsu ta yadda za a fita da tsananin talauci da matsin rayuwa da ake fama da shi, inda 'yan fansho ke fatan ganin an biya su hakokinsu na garatuti, garatutin da suke cewa ba zai haura naira biliyan 13 ba. Bello Abdullahi Abubakar Jayi, Taskar Vision, daga Sokoto a Najeriya.
Yanzu bari mu ji yankin Arewa maso gabashin Najeriya. An cimma yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin ƙabilun Wajawa da Lungudawa bayan da aka baiwa ƙabilun Wajawa wakilci a masarautar Lunguda da ke Guyuk a jihar Adamawa. A baya dai rashin zaman lafiya tsakanin ƙabilun ya yi ƙamari, da a wasu lokuta yake sanadiyar zub da jini ko kisan kai. Ga rahoton Aliyu Muhammad Tukur Kula daga Yola.
Bukin da ma raye-rayen gargajiya na ƙara tabbatar da ɗinke barakar da a duk shekara ke haifar da baiwa hamata iska, wani zubin ma har da asarar rayuka tsakanin ƙabilar Lunguda ko Waja da ke rayuwa a jihar Adamawa. To sai dai matakin da gwamnatin jihar Adamawa ta ɗauka ƙarƙashin jagoranci mai martaba Dr. Kurahaye Dishon ɗan sanda na biyu, wato Kwandinin Guraya, ka iya kawo ƙarshen wannan dukkanin rikici da aka sha fama da shi. Duba da yadda aka baiwa Alhaji Muhammadu Gajere matsayin wakilin Waja a jihar Adamawa.
Abin da nake kira da Waja mazauna ƙasar Lunguda, ku zo mu haɗa kai mu yi abu mai kyau, mu yi wa sarkinmu biyayya na neman zama a zauna lafiya. Idan Allah yarda haka ba zai sake faruwa ba. Kai ma karan kanka daga ganin jama'a da suka haɗu shine misalin akwai zaman lafiya.
Mai martaba Bala Waja Alhaji Danjuma Muhammad da ya taso daga jihar Gombe ya kuma ziyarci jihar Adamawa tare da ma yabawa gwamna Fintiri duba da irin matakin da aka ɗauka. Ya kuma yabawa shi kansa sarkin Lunguda duba da wannan rawani da ya baiwa Bawaje.
Mai martaba, kuma muna gode maka ƙwarai da gaske. Shi wannan mutum da Kanada wanda kuma ko da inda yake shi wakili ne a wancan wuri. Don haka ku haɗa kai ku bi mai martaba sau da ƙafa. In ya shi ayi ayi, in ya shi a bari a bari.
Mai martaba sarkin Lunguda Dr. Kurahaye Dishon ɗan sanda na biyu ya yaba wa gwamnatin Fintiri tare da tabbatar da cewa wannan mataki ka iya kawo ƙarshen dukkanin zubar da jini da masalwantar da rayuka da ake gabatarwa tsakanin Lunguda da Waja, musamman ma a lokacin girbin amfanin gona da dai sauransu.
Yau Allah ya dalili, Allah ya ba mu amanan riƙe jama'a. Kwananin goya duka wakilan nan da ya ambata ya ba ku amana, wanda ya ci amana, amana za ta haɗe shi. Musamman barin jawo hankulanmu, yau wani fitina rigingamo yana tasowa, duk taron mu a nan kowa yana ansa sunansa ko kuwa sunan ubansa. Saboda haka ban ga dalili wani abu ya taso ai a ce Wajawa ne ba, ba zai yiwu ba, a ce Lungudawa ne ba, ba zai yiwu ba. Abun da nake so shine a nuna mini wane ne wanda ya aikata wannan.
Tuni dai za a iya cewa tasirin wannan mataki ya fara bayyana ƙarara, duba da za a iya cewa an ma kammala girbe amfanin gona ba tare da an samu matsala ko da na nuna yatsa ba. Ballantana ma a ce an salwantar da rayukar ƙabilun biyu. Daga Yola, Aliyu Muhammad Tukur Binkwala, Taskar Vision.
Mabiya ɗariƙar Tijjaniya a Najeriya sun barranta kansu daga wasu ɓara gurbi da ke neman ɓata musu suna ta hanyar yin kalamai na rashin ɗa'a ko kuma shirka Da kuma danganta ta ga Sheikh Ibrahim Inyas. Wannan dai na zuwa ne a yayin bikin Maulidin Sheikh Ibrahim Inyas na bana, wanda mabiya ɗariƙar suka gudanar a jihar Sokoto. Wakilinmu a Sokoton, Usman Bello Maruda, ya aiko mana da wannan rahoto.
فما ترى لتيم شديد الحب والمدح يحسن.
Malamai da shehunai da muridai daga yankuna daban-daban ne suka taru domin su shaidi bikin Maulidin na bana. Makutar Muhammad Tambol shine mai magana da yawun shugaban ƙungiyar Shababul Faila ta jihar Sokoto, ya ce makasudin shirya wannan maulidin shine
gwada ma 'yan uwa matasa muhimmancin wannan jagora namu, malami cikin addinin Musulunci, wanda duniyar zamanin suna buƙata a kai ne, mutum wanda ya tashi lokaci ne ya ɗabbakar da ilimin addinin Musulunci da sunan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da jawo ra'ayin matasa zuwa abin da Allah da manzon Allah ke buƙata, da haɗin kan musulmi baki ɗaya na ma duniya ga baki ɗaya. Don kada mu manta, Shehu Ibrahim shi a ubuwa, shi asasa wannan Rabitatu Alamin Islami ta duniya baki ɗaya. To ya taka rawa wajen haɗin kan musuluncin a al'umma baki ɗaya. Shi yasa muke wannan taron domin tunatar da 'yan uwa wannan tahiya tashi don kar a manta da ita.
To sai dai a lokuta da dama, musamman akan shafukan sada zumunta, akan samu wasu ɗaiɗaikun mutane da ke wuce gona da iri wajen bayyana karamar Shehu Inyas kuma ɗora shi akan wani matsayi wanda bai kai ba. Mataimakin shugaban majalisar da'awa na ƙungiyar Shababul Faila a jihar Sokoto, Muhammad Habibu Zubairu, ya ce suna sane da irin waɗannan mutanen.
Tabbas haka ne, an samu gula dama. Duk wata shahasiyya mai girma, wani wanda Allah ya mai girma a duniya, za ka ga sai an samu waɗanda za su wuce gona da iyaka wajen soyayya, wasu wuce gona da iyaka wurin ƙiyayya. Shehu Ibrahim yana cikin waɗannan manyan bayan Allah da Allah ta su har annaba irin Annabi Isa, ai wasu ce mai Allah. To lalle waɗannan ba su tare da ɗariƙar Tijjaniya. Kuma Shehu tun yana da rayuwa wata risala aka ce risalatul Muntaqimi. Risalatul Muntaqimi, duk wanda karanta ta tana baya mana cewa duk wanda bai bisa wannan manhaji, in ji Shehu, cewa bai tare da ni, ban tare da shi, ko shi dan ma Allah babu ni babu shi.
Shehin malami Farfesa Abubakar Abubakar Yagawal ya yi kira ga mabiya ɗariƙa ta Tijjaniya da su ƙara dagewa tare da yin watsi da masu hasada da zagi.
Duk wanda ya ce zai bi Allah, to ya shirya hasada da ƙiyayya da ɓaci. In ma ba a ɓaci ba a ƙiyayya, wallahi sai mu bar Tijjaniya, ba ta Allah ba ce. Allah shi ya naɗa Annabi Adamu khalifa, Iblisu ya ce bai yarda ba. Ya naɗa Annabi Nuhu manzo nashi, mutane ne su bashi kashi sai ya mutu su ya bai hana Annabi Nuhu nasara ba. Ya aiko Annabi Ibrahimu, Namarudu ya ce ya ga iyaka tai. Ƙarshe dai Annabi Ibrahimu ya nasara. Ya aiko Annabi Musa, Fir'aun ya ce sai ya gama da shi. Ya aiko Annabi Isa, Banu Isra'ila suka ce sai sun gama da shi. Ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, su Abu Jahal, su Abu Lahab, ba abin da ba su bi, amma ba su hana Annabi Muhammadu cin nasara ba. Don haka an samu almajiran Shehu Tijjani, Shehu Tijjani ana zagi, Shehu Ibrahim ana zagi, wannan sunnatullahi lati qad khalat min qabl wa lan tajid li sunnatillahi tabdila. Saboda haka shirye muke mu ji kowane irin ɓaci da kowane irin zagi, amma wallahi karin gashi guda namu ba za su taɓa ba, kuma muna nan ta sai mun sadu da Allah kamar yadda mun kama hanya.
Wannan taron na Maulidin na gudana ne a kowace shekara domin bita akan rayuwar Shehu Ibrahim Inyas da kuma gudunmuwar da ya bayar ga addinin Musulunci a lokutan rayuwarsa. Ƙarshen rahoton kenan, Usman Bello Maruda, Taskar Bijin, daga Sokoto a Najeriya.
To waɗannan rahotannin na zuwa muku ne daga nan Vision FM Najeriya da ke birnin tarayya Abuja, sai jihohin Katsina, Kano da Kaduna. Haka ma ana sauraron shirin a jihohin Sokoto, Kebbi da kuma Gombe da Zamfara. Za ku iya sauraron labaran Taskar ta hanyar kiran 421 a layukanku na Airtel a kyauta kuma a duk lokacin da kuka buƙata. Ukashat Ibrahim Wakili ne ke gabatar da Taskar. Yanzu kuma lokaci ne da Sani Suleiman Gidan Dare zai shigo Taskar da shirin wasanni na Tiki Taka.
Tiki Taka zai kawo muku bayanai akan wasannin zagayen in baka yi ba nuri na gasar cin kofin ƙasashen nahiyar Afirka da ke gudana a wannan lokacin, inda wasannin da aka fafata a ranar Asabar ɗin nan, tawagar 'yan wasan ƙasar Angola ta samu nasara akan Namibia da ƙwallo 3-0. Haka ma Super Eagles ta Najeriya ta lallasa Indomitable Lions ta ƙasar Kamaru da ƙwallo 2-0.
To akan wannan, a wannan makon a cikin wannan shirin muna tare da tsohon babban manaja na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sokoto United, Abubakar Dan Gaskiya. Abubakar, barka da shigo a cikin wannan shirin.
Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Gashi Super Eagles ta Najeriya ta samu nasarar tsallakawa a wasan dab da na kusa da na ƙarshe a wannan gasar bayan nasarar da ta samu akan Kamaru. A Super Eagles ta taka ƙwallo yadda abin ya bawa al'ummar Najeriya mamaki, ko in ce duniya, sau irin yadda ba a saba ganin Super Eagles tana ƙwallo irin haka ba. Me kake ganin yasa Super Eagles suka yi ƙwallo irin haka a wannan wasar ta jiya?
Kamar yadda muka sha faɗa, Malam Sani, ƙasar Najeriya da ƙasar Kamaru idan aka zo wasa, wasa ce ta gaba, wasa ce ta nuna bajinta, wasa ce ta nuna cewa muke kan gaba tsakanin ƙasa da ƙasa. Wannan shi yana ɗaya daga cikin abin da ya ba su waɗannan tawagar namu dama da kuma tunani na cewa ya kamata su fito su taka wannan wasan da ya kamata. Kuma shi mai horaswa, wato Jose Peseiro, ya fito da salon taka wasan da ya ba mutane mamaki kuma ya kai Najeriya ga nasara. Ne ya zo ya tare gida kuma ya aza mutane na gaba waɗanda ya san cewa idan suka zabura a koyaushe suna iya samun ƙwallo a kafafuwan su masu tsaron gidan a Kamaru. Wannan wasan da aka fara shi, minti 8 na fara wasan Najeriya ta fara samun galaba da ci 1, duk da ya an je an duba a lon dubawa aka tabbatar da cewa akwai kure cikin wannan cin, aka soke wannan wasan. Can minti 37 shi Ademola Lookman ya saka Najeriya ƙwallo ɗaya a ragan Kamaru, wanda ya ba Najeriya damar zuwa minti 45 na wasannin da ci 1-0. An dawo hutun rabin lokaci, Najeriya na kan galaba a wasannin wanda har ya kai minti 90, inda shi Ademola Lookman ya ƙara saka wata ƙwallo a ragar Kamaru, inda aka tashi da ci 2-0. Gaba ɗaya 'yan wasan Najeriya kowannensu ya nuna jajircewa da hazaƙa da ƙwarin gwiwa wanda ya kai su ga nasara samun ci 2-0. Idan suka jajirce da haka, da yardar lillahi za su iya cimma gurinsu da kuma fatan da 'yan Najeriya suke yi a kansu.
Magoya bayan Super Eagles ta Najeriya suna ci gaba da tofa albarkacin bakin su ganin cewa wannan mai horaswa a farko inda aka ɗauko ana ganin kama ludayin shi kamar ba zai iya ba, sai ga ya canza fasalin yadda suka taka leda a jiya, wanda Super Eagles an yi mamakin irin yadda 'yan wasannin Najeriya suka buga wasa a jiya, ganin cewa ba su saba irin ƙwallo tare ba, sai gashi a jiya abin ya bawa magoya bayan Najeriya mamaki. Me kake ganin ya kawo wannan?
A ni ga nawa tunani, Malam Sani, ina tunanin dan matsalolin da shi Jose Peseiro ya ta samu watannin baya ko shekara ɗaya da suka wuce, bai yi saka baki ba da tsakanin hukumomin su ƙwallon kafa na ƙasa, wato NFF, da kuma shi kan shi wurin gudanar da aikin shi. Amma idan muka diba kafin wannan wasan, an yi ta jama su hukumomin kunne na cewa su bashi ya aikin shi ta yadda ya kamata. Damammakin da aka bashi wasannin nan uku da aka buga, idan muka diba wasanni huɗu da muka buga, wasa biyu zuwa uku na ƙarshen da muka buga ɗin nan ya nuna cewa he is in charge, kuma shi ke da tawagar shi, ya san irin salon da zai iya gudanar suwa tawagar ta kai shi ga nasara. Kuma ɗaya daga cikin salon shine wanda ya gudanar a wasan da muka buga da Ivory Coast wanda ta kai shi ga nasara. Shi ya ƙara bashi ƙwarin gwiwa na cewa ko yanzu idan ya yi irin wannan salon, ya fito da salo na daban, ba ya fahimci irin ƙasar Kamaru da irin wasan da suke yi, zai iya kai shi ga nasara. Alhamdulillahi, jiya ya gudanar da haka, kuma wannan wasan an buga ta ya yi nasara, ya yi galaba da ƙasar Kamaru gaba ɗaya.
Eto a ɓangaren 'yan wasa su ma a nasu ɓangare jiya, saboda irin rawar da suka taka, abin ya ba da mamaki ganin cewa dukkanin 'yan wasa, musamman dan wasan gaba Victor Osimhen, wanda ya shine ke riƙe da wannan kambun na gwarzon dan wasan Afirka. Su a ɓangaren 'yan wasa, komi zaka ce baka ganin a ɓangaren rawar da suka taka?
Su ma sun taka rawa a zo a gani. Su kuma ta gefen su ina tunanin sun ƙara samun ƙwarin gwiwa ne daga irin tsoffin 'yan wasan ƙwallon ƙafa na Najeriya kamar irin su Daniel Amokachi, su Austin Okocha da ke a fagen wasan, kuma koyaushe suna ƙara lura da su, musamman wasanni irin na Kamaru, Najeriya da Kamaru wasa ce wadda da ka bari a yau a yi nasara a kan ka, kila gara ma a ce ka ji ma ko ka samu targaɗe da ya zan kana a can waje. Dole ya ƙara ba su wannan ƙwarin gwiwa. Sannan sun san cewa mutum miliyan 200 da wani abu da ke da ƙasar nan suna goyon bayan su, suna musu fatan alheri, saboda haka za su Eh to, ƙasar Angola ƙasa ce wadda bata yi wani fice ba a ƙwallon ƙafa a na duniya, amma in muka kula da tarihi, ƙasashen da ke ba Najeriya matsala a irin aka zo irin wannan ƙwallon ƙafa shine ƙasashen da ba su yi fice ba a wajen buga ƙwallon ƙafa na duniya. Ina ganin a tarihi mun buga wajen wasa 11 da ƙasar Angola, inda muka yi nasara uku, suka yi nasara biyu a kanmu, sannan aka yi duro wajen guda shida. Wannan wasan, idan 'yan wasanmu suka jajirce suka yi irin wasan da suka yi jiya, da yadda lillahi ƙasar Angola su ma za su karɓi sakamakon da ƙasar Kamaru ta karɓa. Duk da yanzu akwai ƙalubale na rashin mai tsaron gidanmu, wato Stanley Nwabali da ya samu rauni a shekarar ajiya wasan mu na jiya. Ana jiran a ga likitoci yau sun bayyana bayanai akan shi irin raunin da ya samu, rauni ne mai ɗaukar dogon lokaci ko kuma rauni ne wanda zai iya sake samun dama ya buga wasan mu ta ranar Juma'a da ita wannan ƙasa Angola. Idan haka dama wajen atisaye ya tabbatar da cewa ya ga irin wanda shi Nwabali ya yi wasanni huɗu da suka wuce, shi ma haka ake zato ko fiye da haka. In aka zo rankin gololi, Francis Uzoho yana gaba da shi Nwabali, amma still ana ganin matsalolin da shi Uzoho yake samu ma ƙasar nan wajen rashin nasara ya la'aka ne akan rashin ƙwazon shi cikin wannan lokacin da yake ciki.
To a gurguje, wani fata kake wa wannan tawagar ta Super Eagles?
A koyaushe fatan mu fatan alheri, kuma ƙasar mu ƙasar mu ce. Wannan fagen wasannin ƙwallon ƙafa shi kaɗai ne ke haɗa ba wannan ƙasan tamu nasara a duk wasanni da kuma auka da kuma shirarwa da suka sa a gaba, ya tabbatar mana da alheri akan abubuwan da ke gaba.
To madalla masu saurare, kuma a nan muka zo ƙarshen wannan shirin wasanni na Tiki Taka na wannan makon. A madadin Abubakar Dan Gaskiya, tsohon babban manaja na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sokoto United da muka kasance da shi. GM, fatar wani lokaci da muka gace ka za a kasance da mu.
Insha Allah.
Sunana Muhammad Sani Suleiman Gina da ke cewa na barku lahiya.
Da haka taskar ta wannan lokaci ta kammala. A madadin waɗanda suka taimaka ganin shirin ya kammalu, Ukashatu Ibrahim Wakili da na shirya na gabatar ke cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Ma'assalam.